Haba ango, kai baka san lokacin da ya dace ka kira ni ba ne? A'a, bana buƙatar ka zo. Ka bari ni da kaina zan neme ka. Yanzu dai me kake buƙata? Wai dan Allah me ke damun ka? Ni na gaji da wannan buƙatar taka, yau ka ce min kuɗi, gobe ka ce min mota. To shikenan na ji, zan siya maka mota. Amma gaskiya wannan buƙatar taka ta ishe ni haka. Kamar wuta kake zuba min. Kullum kaman ka ce in bar gidan ne, haba. To shikenan. Nasir, lafiya?
Na shigo tun da na kina waya ne. Dama yayana ne dan manta wasu takardu a cikin ɗaki, da shi ke ɗauko musu.
Barin duba ni. Abdul.
Na'am. Ya kai lafiyar kamar kina da magana.
Ba komai.
A kika mana akwai ta matsala. Eh?
A duk lokacin da nake da buƙatar tambayar ka abu, sai in dinga jin nauyi, sai na kasa tambayar ka.
Ni kuma biki sauna ba. Allah Allah nake ki zo min da wata buƙatar ki saboda in saurin biya miki wannan buƙatar. Ki gaya min shin menene?
Abdul, mota nake so ka siya min.
Au. Saboda mota shine ke wannan inda indar?
To ai idan akwai abin da ya fi mota, in dai ina da halin siyowa zan siyo miki. Kin ji ko?
Na gode sosai. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Yare ya mi rangaji buga tambari mi rawa. Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka.
Yare yi rangaje buga tambari biyu rawa. Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka.
Eh, tun wani kin shiga zuciyata ciki kin yi kwanciya. Babu yake na yi dubiya zan so mi aure bai ɗaya. Gamma a ɗakin aure ni da ke ne burin zuciya. Ke zan waɗa waniya ranar da na ganki cikin gidana.
Yare yi rangaje buga tambari biyu rawa. Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka. Yau murna ta nake nunawa har na yi dariya. Ni zan yi biyayya a gidan aure zan juriya. Yanzu bani da damuwa san ba kwalla a idaniya. Jin daɗin duniya Allahu ya bani masoyina.
Yare ya mi rangaji buga tambari mi rawa.
Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka.
Kan so na daura ke maki daura yar uwa.
A samari kai na zaɓa domin kore damuwa.
Kishi na cikin miyata ya kike ɗebo min ruwa.
Mai suna garuwan sanyi sha ya sanya ya zuciya.
Yare ya mi rangaji buga tambari mi rawa.
Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka.
Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Yare ya mi rangaji buga tambari mi rawa.
Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka.
So, so, a so mun dace. Zo, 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 da ke na amince. Zaman aure za so mu kasance. Alkawari ne da ke zo mu kula soyayya. Dukkan mai san gaskiya rayuwar shi fasan bai shan wuya.
Mai haƙuri in har ya ju zai dariya.
Ya Allah na roƙa ka raba mu da sharrin duniya.
Amin ya Allah
amsa mana miyo dariya. Yare ya mi rangaji buga tambari miyo rawa.
Hannunka mai sanda.
Motar nan da duk bata kai ga haka ba. Kin yi?
Yanzu dai ka san ƙanin Abdul Nasir ɗan sanda ne babba. In ya gano hakan fa?
Ki bar ni da shi, ina san yadda zan yi.
To shikenan.
Fiya jiya. I like this.
Hello?
Hello Abdul. Ka zo ka taimake ni, za su kashe ni. Gashi nan sun tare ni sun ƙwace min motar ma.
A ina kenan? Ke ma me kai ki biyo wa hanyar da kika san cewa ba mai kyau bace, ba security a hanyar? To, yanzu ya ake ciki? Sun tafi da motar? To alhamdulillah, tunda dai ba da ke suka tafi ba, da motar kawai suka tafi. Yanzu a gurin da kike akwai mutane ko da police haka ko su da abin ya faru a kusa? Da Allah ki min magana, da ke aka tafi yanzu da ake bani wannan labarin ne? Ga nan zuwa gurin kawai, ga nan zuwa, ina zuwa.
To shikenan, sai ka zo.
To kuke fa? Amma fa sai kin a hankali dan zan iya ranko ki.
Kada ka damu.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nasir.
Ya barka. Lafiya. Ai yanzu na zo gidan ina ta kwaɗa sallama ban ji motsin kowa ba, kuma na ga ko ina buɗe.
Wallahi in gaya ma matsala ce ta samu, shi yasa na fita ma ko kulle gidan ban yi ba.
Matsala?
Kwarai. Ina zaune ta kira ni a waya take gaya min cewa wai barayi sun tare ta hanya sun sace mata mota. Mota fa da na sayo mata shekaran jiya ɗin nan. To shine kawai na fita a gigice ko rufe gidan ban yi ba.
Amma ba su miki komai dai ko?
Ko ɗaya, babu abin da suka yi illa razanar da ni da suka yi.
To ai wannan ba za mu bata lokaci baya. Ya kamata ce yanzu na yi alatinin office ɗinmu mu san halin da muke ciki ko?
Haka yake. Duk abin da ake buƙata a gurin mu dai akan information ɗin muna da shi za mu bayar muku.
Shikenan. Mu kuma za mu ba da goyon baya tare da ma'aikatan mu gaba ɗaya. Amma abin da yanzu nake buƙata a ɗauko mu takardun motar nan.
Suna hannuna, bari in ɗauko masu.
Amma Abdul, ina gani tunda Allah ya sa na tsira, bai kamata a yi wannan magana ba, saboda na san ba za su taɓa yawo da ita a cikin gari ba.
Kar ki damu, ko da sun bar jihar nan za mu iya kama sun Allah yadda. Ni dai yanzu abin da nake so a ɗauko mu takardun mota.
Bari dai ɗauko takardun.
To amma gaskiya ina shakku akan sace motar nan.
Saboda me?
Ai gaba ɗaya ba ta kama da wanda aka ɗauki mota ba.
Ah, to dan an sace wa mutum mota sai mutum ya zo ya tsaya yana wani ihu ko yana tunani ko wani abu sannan za a gane?
Ka san akwai yanayin da za ka kalli mutum ka tabbatar yana cikin tashin hankali. Ita kuma ta nuna min haka ba.
Wannan ba hujja ba ce.
Amma kuma in baka manta ba da kace ta ɗauko takardun motar nan cewa fa ta yaƙi.
To, 'yan sanda dai kuna da hanyoyinku na su dabarwa da kuke iya bi ku gane wani abu. Abin da zan gaya ma akan maganar motar nan shine idan an samu motar fallahi alhamdu, ba a samu ba kuma kar ka damu kanka. Ka ji ko?
To shikenan ya.
To shikenan. Sai yanzu.
Ban yi mamaki ba Zinat, domin na daɗe ina zargin ki tun kafin mutuwar yayana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, tashi mu kai shi asibiti.
Wani asibiti za a kai shi? Wani asibiti za a kai shi? Ya riga ya cika.
Bara na kira doctor. Ya sha wani abu ne kafin ya mutu?
Bai sha komai ba. Ya dawo ya ce min cikin shi yana ciwo. Na ce ya tashi mu tafi asibiti, ya ce na bari sai gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bara na kira doctor. Hello? Sannan bayan rasuwarsa, na daina yana zargin cewa da sa hannunki akan mutuwarsa. Shi yasa kafin na kai maganar ofis ɗinmu sai na tuntuɓi mahaifiyarmu akan maganar. Hajiya, ni fa gaskiya ban yarda da Zinat ba.
Garin yaya?
Ina ga tana da sa hannu akan mutuwar yaya.
Kai,
Domin dokta ya tabbatar min da cewa guba ce sanadiyar mutuwarsa.
Nasiru, likitan nan yayi ƙarya. So yake jawo rigima. Gagaruma. Ka in ƙara jin magana nan a bakinka. Yaya za a yi Zinatu ta kashe mijinta? Yadda take son mijinta, mijinta yake son ta. A ce yau ta kashe shi, to me ribar ta in ta kashe shi, Nasiru?
Hajiya, shi fa ɗan adam da ke ganin shi zai iya yin komai a rayuwa don ya cika burinsa.
Na san zai iya yin komai ɗan adam. Amma wannan zancen in dai guban ne ma na ji ya ci guba. Amma dai bai ci guba a gidansa ba. Dan matarsa ban ga dalilin da zai sa ta sa masa guba a cikin abinci ba. Nasiru, ka kiyaye maganar nan. Ka riƙe bakinka, kakka yadda yarinya nan ta ji abin da kake faɗa. Da me za ta ji? Da ɗacin mutuwar mijinta za ta ji ko kuma da magana ta kashe mijinta? Ka daina.
To shikenan, ni zan yi bincike har na gano gaskiyar al'amarin.
Ni ban yadda ba. Ban yadda da wani bincike ba. Ba ruwanka da wani zancen bincike. Ba na so in ji balle wannan maganar ta fita, kakka kuskura. Ko da wasa.
Ba komai. Zan yi bincike ta wani ɓangaren daban.
To kuma dai wannan kai ka sani. In ma za ka yi binciken ka, ka je can kai ta yi. Amma ka in kuskura in ji maganar nan ta fito a cikin duniya ta ji ta. Ai wannan za ka kunyata mu. Zai zama abin faɗa a gare mu. Kada ka kuskura ka kama bakinka ka tsuke. Allah ya ji kanshi duk wanda ya cuce shi, wanda ya bashi guban ya ce mata Allah dai mai addu'an Allah ya tona asirinsa. Amma kada ka kuskura ka ɗora wannan yarinya, kar ka bari ta ji ka. Ba na so in ji.
Ba wai na bijewa maganar ta ba ne. Amma tun daga ranar da saka idanuna a kanki, wato Kofur Lawan. Wanda shi ne sanar da ni cewa za ki zo wannan hotel ɗin. Kuma kin shigo. Sai gashi kuma mun yi aikinmu cikin sauƙi. Ɗan sanda kenan. Ɗan sanda abokin kowa.
Salma!
Ya malam lafiya?
A da Allah, muna ɗan uzuri ya faru.
Eh?
A kara makan rawo. Kai kuma fa daga ina?
A layin
Na yi ɓatan lambar ɗakunan.
Okay.
Lambar ɗakin ne.
Dakata! Haba Jamilu, ya za ka tafi ka bani cikin wannan masifar ni kaɗai?
Shi ma kina nufin hadda shi?
Ranka da in ya tsere ni ban san yadda za a yi ma in tsere ba.
Ashe kina da wani kenan. Ban taɓa tunanin ƙwaƙwalwarki tana ja ba sai wannan lokacin. Kin yi wa inda kafin 'yar sanda. Ko fulawa Ki launa ƙofar nan.
Yes, sir. Jamil.
Relax.
Zauna kai ma zauna. A, ai da kai.
Sinat. Salma yake ko? Ya, Salma ko? Yanzu ne kamata ki sanar da Zinat menene tsakanin ki da Jamilu.
Malam lafiya?
Da kin saurare ni, da kin gane abin da nake nufi.
Ina jin ka.
Ina so mu kulla kwantaragi ne da ke ta hanyar abin ƙaunar ki, wanda aka fi sani da Saminu ko kuma in ce miki ango. Karki mamaki Salma, nemar wa kaina mafita ne, shi yasa na gano irin ƙaunar da kike masa.
To yanzu wai me kake buƙata?
Kwantar da hankalinki, ina so ne na baki wata kwangila, wanda kuma Saminu ne nake so da hannunsa.
Wace irin kwangila ce wannan?
4 1 9.
Ban gane ba.
Ma'ana 419. No, kar ki ji komai. Domin daman shi ango ba ƙaunar ki yake ba. Zuciyarki ce kawai take ƙaunarsa. Ni a nawa tunanin, amma shi ita yake so.
Wace ce wannan?
Zinat kenan, tsohuwar budurwarsa, wacce zuciyarsa take da muradi. Ina mai tabbatar miki, idan kika yi wannan kwangilar, zuciyarsa za ta dawo gare ki.
Kamar ya?
Kamar yadda na tambaye ka. Saboda ita ne dama kake guduna? Saboda ita ne kake yayyafa ma soyayyar mu wuta?
Wannan fa tsohon labari ne.
Kar ka ce min komai. Wannan dama shi yasa shine dalilin da yasa kake guduna baka bani muhimmanci.
Ki tsaya ki fahimce ni. Na gaya miki wannan tsohon labari.
Ba zan iya sauraron ka ba, kamar yadda bana buƙatar sake sauraron ka a rayuwa.
Look, Salma, ki tsaya ki fahimce ni. Salma.
A ƙarshe sai da ya zama duk wani abin da na farauto a hannun ango, wurin Jamilu yake komawa. Hatta gubar da aka ba mu Abdul ya sha ya mutu. Daga hannun Jamilu.
Hikimar shine Zinatu za ta kwashi gado, ango kuma zai kwashi banza. Salma kuma za ta sutale shi. Na gode.
Wato wani lokaci idan na tsaya na tuna irin kyautatawa da kike mun, ba ni da abin da zan ce illa kawai riƙa shi miki albarka. A halin da ake ciki, da a ce za mu iya dawwama da babu mutuwa, da na so a ce mun dawwama daga ni sai ke a cikin duniyar nan. Amma babu yadda ka iya, dole a mutu.
Abdul.
Ya dai?
Ba komai.
Ko dai na magana mutuwa shine gaba ɗaya kika shiga cikin wani yanayi, kar ki damu. Za a mutu amma kuma sai lokacin mutuwar ta yi. Kin ji ko?
Abdul, lafiya? Tashi mu tafi asibiti, me ya same ka? Ka tashi mu tafi asibiti. Yanzu Jamilu, me yasa ka
Kar ki ga laifina, Zinatu. Duk da dai shirin namu ya zo miki a bazata. Sai da na gargaɗe ki, Zinatu. Da kyau Salma. Yanzu kika nuna min cewa za ki iya gabatar da wannan kwantaragi.
Ya kamata na san komai. Ba wani kilo.
Da gaskiyar ki fa. Kamar yadda na fara sanar miki da cewa ina matuƙar son Zinatu. Ya kamata ki saurare ni, Zinatu.
Ba zan taɓa saurara ka ba, Jamilu. Ni ya kamata in zaɓa ma kaina abokin rayuwa ai.
To dan me? Dan me zaki fifita kuɗi akan soyayya? Ƙauna ne miki. Yarda na yarda da ke. Na kuma amince miki.
Kai ka san da wa'annan, amma dai ka san me kuɗi nake so ko?
To ko lallai ya zama dole zan rufe idanuna kamar yadda kika rufe naki a kaina. Kuma zan fita kowace hanya Domin tarwatsa burinki, domin cikar burina. Ana cikin haka sai ango ya faɗo. Kasancewar ya fi na ɗan abin hannu. Sai ta dinga bibiyarsa. Hasali ma ta miƙa soyayyarta a gare shi ba don kuɗinsa ba. Na yi iyayina domin in ci galba akan Zinatu, amma abin ya ci tura. Kin san me ya faru? Daga nan sai labari ya sauya.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ya za ki mai da mu tamkar ta mola, ki ringa gara mu inda yadda kike so.
Ba haka ba ne ba. Kai ma ka san babu wanda baya son kuɗi. Domin na tabbata kai ma idan wata mai hannun ta zo ta ce tana son ka, amince mata za ka yi.
Kai, to mece ce riba ta idan hakan ta faru?
Kuma ban da abin ka, wannan abun ai ba matsala bace ba, tunda ka san ina son ka.
Kamar ya kenan?
Ka san dai Abdul mai kuɗi ne. Kasancewar haka ne ma yasa zan aure shi. Kaga idan komai ya daidaita, da wurin masoyina ma.
Gaskiya kina da hikima sosai wallahi.
Ai zama da kai ne mai hikima ta sa har ni ma na koyi hikima.
Sai kina nufin kenan idan kika yi auren za ki ringa tura min da kuɗaɗe masu nauyi a account kenan ko?
Kamar baka da wayo, idan na turo maka da kuɗaɗe in aka gane, ai kai ma ka san da matsala.
Sai dai kashi kenan. Na yadda.
Wannan ya sa ni ma a yanzu haka ne shiri na wasa wukata. Nake kuma so na baki domin ki min aiki da ita.
Ka sa na cikin ruɗani Jamilu. Har ganin nake kamar tafiyan dare.
So nake ki nuna wa ango kin san komai tsakaninsa da Zinatu, ma'ana tarayyarsu. Me zai hana ku haɗa kai domin ku dinga tatsarta tunda ita already ta riga ta yi aure?
Kana ganin zai amince?
Hakika ango mutum ne mai son mata. Amma ki yi ƙoƙari duk yadda za a yi kada ya gano cewa da ni a cikin shirin. Kin ga a ƙarshe za ki samu kaso mai tsoka. Idan kin yi losing ɗin, kin ga ni zan yi aurenki.
Shikenan yanzu tunda kowa ya fuskanci inda ya sa gaba, alhamdulillah. Amma sauran kuma wani abu guda ɗaya yanzu ya rage mana. Lawan, buɗe mata ƙofa.
Yes, sir. Ranka dai. Mu ma'aikatan hotel.
Allah ya sa ana aka inda shi ƙonka ba inda ka shafi wallahi.
To, ke kuma wace ce?
Amira, ya aka yi mutum gare ku? Wannan ita ce Amira, wanda kuma kowa shi da nan kuma ita ce tsohuwar budurwa ta wata take tare ita, kuma ita take da sauran labaran a yanzu.
Amira? Amira dai?
Ƙwarai kuwa. A'a. Wai kai ka san kowa ne?
Doctor, ka zo ka yayyafa mai ruwa kawai. Ba wani abu za ka mai ba.
Kuma bacci da farfadowa? Na san kai haka ne, saboda ka tuna baya. Dama Anti Zinat ko?
Kai dai ka fiye kashe kuɗi ko dan baka san ciwon su ba ne. To shikenan. Gobe ka zo ka karɓi 50,000. Amira.
Na'am.
Yanzu baiwar Allah ke yar aiki ce?
Ƙwarai kuwa. Wannan shine gida na biyu da na taɓa yin aiki.
Amma gaskiya jikina bai bani ciwon ke yar aiki ba ce.
Ko me yasa?
To ya za a yi Nasir ya kamin ke ce min ke yar aiki ce?
Na je neman aiki ofis ɗinsu ne. Shine ya ce bari ya kawo ni nan.
To shikenan. Na gode. Wallahi ya ne
To amma me yasa kika hana ni zuwa gidanki? Ki kore ta mana. Ya za ta hana mu rawar gaban hantsi?
Kai, ina ban yarda ba. Nasir ne fa ya kawo min ita a matsayin 'yar aiki.
Okay. Okay.
Okay. Kai kuma dama na san kana nan kana tunanin lalitar ka ko? To tana hannun yallaɓai.
Ina so ki je shi kulla kawance da wannan matar, duk da na san ba so kike ba. Amma babu yadda zaki, ta haka ne kawai za mu gano wasu abubuwa nasu.
Salma na da matsala. Shi yasa kaga bana bata fuska.
Na san da haka, amma ina so ya kasance cewa duk wani sirri na Salma kin san da shi. Sannan akwai wani abokinta take hulɗa da shi, shi ma yana so ki gane waye shi. Ta inda kuma nake so ki fito mai, ki damfare shi da soyayya.
Soyayya kuma?
Kwarai kuwa, ta haka ne kawai za mu gane lagonsa. Ba wai ina nufin cewa zan sadaukar da soyayya shi ba ne a gare ki.
Na fahimce ka, amma ina so don Allah ka sa ido domin gudun samun akasi.
Banda ke.
Kar min da soyayyar ki, ma'ana ki kasance tare da ni. Wannan shine babban burina.
Ka samu Jamilu, har ma da abin da baka tambaya ba. Amma fa ka sani, ni soyayya tana da matuƙar shan mai.
Shan mai kuma?
To.
To, well, ni dai wannan ba damuwa ta bace. Abin da nake so da ke, ki kasance tare da ni. Zan kasance tare da ke a koda yaushe. Babban burina kenan. Amma akwai abu guda ɗaya. Dirintsi, duk wahala. Kada ki saki Salma ta san abin da ke tsakanin da ke na maganar soyayya.
I'll not be to do insha Allah.
Good. Zan kasance tare da ke. Kuma za mu rayu da ke insha Allah.
Sannan kuma Jamilu, ka yi haƙuri. Soyayya ta gaskiya ita take sa a riƙe amana. Don haka a rinƙa kiyayewa saboda duhun dare.
Ko za mu gida ka bani. To shikenan. Yanzu kowa ina buƙatar ku gaba ɗayan ku tashi mu tafi ofis. Sannan gwamnati ce kaɗai ko kuma ce hukuma ce kaɗai za ta yanke kowanne da cikin hukunci.
Amma ranka ya daɗe, har da security ɗin hotel, ina ruwanmu?
Wa ya kaka nan wajen?
Amma kiran mu aka yi ko?
Ba na buƙatar komai.
To!
Yallaɓai, ni likita ne. Gaito na ka zan yi tafiya aiki na.
Wa ya kaka nan wajen?
Ai gaito na kai.
Ba ruwan an mun je ofis kai bayani. Ba na buƙatar komai.
Yallaɓai, ni likita ne, zan yi tafiya aiki na.
A ofis ɗin da kake?
Kai kira gaito na.
Kai Ramadan, first thing sai ka closing
Salma!
Au. Akramakallahu.
Ta ƙofar raina. Ya gida na fara da kusa gida. Ina jin na yi kwatan layi. Nan ba ɗaki ne.